بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، فإن كل مهدسة بدعة وكل بدعة ضلالة. Bayan yabo da godiya da kirari zuwa ga Allah maɗaukakin sarki mai cikakken iko da mulki, ina mai mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah cikin ikonsa da ganin damarsa ya sake haɗa huskokinmu a cikin wannan majalisi da muke wannan karatu na littafi mai albarka na Riyadus Salihin. Yau muna dare na 2 ga watan Safar, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam 1446 daga birnin Makka zuwa Madina, wanda kuma ya dace 5 ga watan 8 2024, domin ci gaba da wannan karatu da muke gabatarwa a daidai wannan lokaci a wannan masallaci mai albarka, Ad-Da'watu wal Irshad, da yake a nan babban birnin Yamai a wannan anguwa ta Cité Député. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya datar da mu, ya amintar da mu, ya ba mu iko da aiki da abin da muke karantawa, kuma ya ba mu ilimi mai amfani da fahimtar waɗannan sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wanda wannan darasi shine darasi na 111 daga cikin darussan da muka gabatar cikin wannan littafi mai albarka. Allah ka amintar da mu, ka datar da mu. Muna da tambayoyi guda biyu da za mu ba da amsoshinsu a taƙaice. Wannan yake cewa, mala, an yi magana dangane da haramcin zanga-zanga. To idan ana cikin mulki na demokradiyya, su shugabanni sun hijin tsoron wannan zanga-zangar da ake yi. To idan ba a yi zanga-zanga ba, me za a yi? Abin da yake tambaya kansa kenan. Zanga-zanga ta saba ma manhaji na ahli sunna. Ijma'i ne na malaman sunna da cewa zanga-zanga aqida ce ta khawarij. Kuma duk abin da za mu yi sai da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya karantar da mu me za mu aikata a cikin rayuwarmu, matsayinmu na cewa mu musulmai ne. Duk yadda shugabanni suka kai ga zalunci, idan ana zargin cewa shugabanni suna zalunci, to an yi shugabannin da sun kai zalunci bisa na yanzu da suke zaluncin. An yi shugabanni a baya waɗanda sun fi waɗannan shugabanni da muke zargin cewa sun yi zalunci, bal ma sun ɗara su. Kuma Annabi sai da ya karantar da mu cewa idan aka samu irin wannan, ana zargin shugabanni da zalunci, ana zargin shugabanni da sata, ana zargin shugabanni da taushe haƙoƙin mutanen da suke mulka, sai da Annabi ya koya mana wace ɗabi'a za mu koya, yaya za mu mu'amalance su. Ko da yadda ɗan uwa ya rubuto cewa ai mulki ne na demokradiyya, ko kai musulmi ne, akwai abin da dokar musuluncin kai da ta shinhuɗa ma ita za ka aiki da ita. Demokradiyya kahirci ce, ba musulunci ba ne ba. An tilasta ku sai kun yi ta, ko ku kankanku kuna da aƙida, ko kuna da ɗabi'u da jini na yahudanci tare da ku. Tunda yanzu misali idan muka ce ƙasarmu ta Nijar shari'a musulunci za a aiki da ita, akwai wata ƙasa da ta isa ta hana muna? Babu. Ba na tunanin akwai wata ƙasa da za ta hana ma ƙasanmu shin huɗa shari'a musulunci a cikin ƙasanmu. Babu. To mu kankanmu musulma akwai rauni tare da mu. Wasu daga cikinmu ba sa son shari'a. Kuna gane ko? Wasu ba sa son a shinhuɗa shari'ar, ba ta yi daidai da su ba. In an sanya ta, abin da suke samu ko ma shugabancin su zai lalace. To wannan shi ke kawo matsala. Amma kai musulmi, musulunci ya haramta ma yin zanga-zanga. In ka yi zanga-zanga, ka saba ma sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya karantar da mu cewa innakum satarawna ba'di Lalle ku ku sani da cewa za ku ganin bayana atharatun, za ku haɗuwa da wasu shugabanni azzalumai masu satar dukiya, masu kashe ku. Annabi sai ce fasbiru, in kun haɗu da su ku yi hankuri, hatta talqauni alal haud. Annabi ce sai kun haɗu da ni a tafki alkausara. Wani wuri ma annabi ke cewa ko da wa in zana, ko da sun yi zina, sun yi sata, sun ba ku kashi, kak ku yi musu buri, ku yi musu addu'a Allah ya shirya da su. Wannan demokradiyya can su a ciki, amma kai matsayinka na musulmi ga abin da musulunci shin huɗa ma yadda za ka mu'amalanta shugabanni. Kuna da labarin Hajjaji bin Yusuf as-Saqafi? Ku karanta tarihinsa, irin yadda ya gallaza ma hatta tabi'ai, hatta daga cikin sahabbai, tabi'ai ma'ilmanta, ya kashe tabi'an Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya kashe manyan malamai, ya kashe jama'a. Shugaba ne azzalumi da aka yi. Hamma a tarihi suke cewa, kamar da Fudail yake cewa, bai taba ganin tarihi na musulmi ba, kuma bai taba ganin tarihi daga cikin shugabannin da an kai ba wanda ya kai Hajjaj iya zalunci a cikin shugabancinsa. Amma ba a mishi buri ba, ba a mishi zanga-zanga ba. Ba a mishi zanga-zanga ba. Shi ya kashe tabi'i Sa'idu ibn Jubair al-Asadi, tabi'i ne ba wancan sahabi ba. Shi ya kashe shi. Ya kashe mutane manya-manya, makaranta alkur'ani, ya azabtar da mutane, ya yi kisan kai. Amma wallahi ba a mishi zanga-zanga ba. Duk shugabancin, duk zaluncin shugaba, wallahi ina tunanin ba a taɓa samun shugaba wanda zai kai Hajjaji zalunci ko kisan kai. Kaga mu yanzu shugabanninmu sai dai a tugume su da sata. To an yi ɓarai shugabanni, an yi masu kisan kai, an yi masu kama malumai su kashe su. Duk shugabancin da za a yi ba za ka taɓa samun shugabannin da an kai da ba iya lalace wasu. Duk kahircin shugaba an yi iri ne baya. Ita zanga-zanga ba alkhairi ba ce ba. Yanzu ba gashi makwabtanmu Najeriya ba, ai kuna gani abin da ya faru ko? Malumai sun tai musu wa'azi ka a yi zanga-zangan nan, ta saba manhaji na Ahlus sunna, ɗabi'a ce ta khawarij, kuma ba ta kawo alheri cikinta. Malumai sun ta yi, amma da yake akwai matasa masu jini ga jiki, jinin suna tafarfasa, kuma akwai masu manufa mumuna, an kai ta zugawa, an kai ta zugawa, sai ga shi ranar da an ka fara zanga-zanga, su masu zanga-zangar shugabanninta cewa suke zanga-zanga ce za su yi ta lumana, ta a tsorar da shugabanni. Kaga lokacin da suka faɗi wannan magana, wallahi da ba su yi zanga-zangan nan ba, shugabannin sun ji tsoro, har sun ce za su gyara abinda ma sun ka faɗi masu. To yin zanga-zanga kuma sai ya zamanto cewa tsoron da ma ake musu ya kau. Tare da sun ka fara zanga-zangan nan, kaga an yi sace-sace. Radda an ka fara zanga-zangan nan an kashe wasu bayan Allah. Radda an ka fara zanga-zangan nan an samu mutane da sun ka zo sun ka washe shagunan mutane, wasu sun shiga cikin gida. Kai ɗan zanga-zanga ina kai ina honhor shago ka shiga ka ɗauko buhun shinkafa. Kai ɗan zanga-zanga ina kai ina honhor shago ka ɓamɓare kilmatizor ka shiga ka ɗauko matala. Kuma wai ɗan zanga-zanga ne. Kai ta kai ta kawo, akwai ɗan uwa Malam Sa'idu, alaramman Malam Jafar, sai da ya turo mini wani bidiyo, shago gare shi, magunguna ne yake saidawa a Tibbun Nabawi. Kanta ce, shago ne gare shi, ya kantoci, magunguna ne yake badawa, da magunguna na ɗabi'i wanda an gwada suna yi, da magunguna na sunna. Shago ne gare shi, kurun magunguna ne yake saidawa. Amma da an kai zanga-zangan nan, shagon nashi shiga an kai duk magunguna na an ka kwashe su, an ka honhori mai, an ka bige mai har ventin da a cikin shagon sai da an ka dabi. To in ma ka yi zanga-zanga saboda yunwa, shi magani mi za ka yi da shi? Dama baka da lahiya ne. Kuma wai su 'yan zanga-zanga cewa suke yi shugabanni ɓarai ne. To kuma kai ka to zanga-zanga kuma ka yi sata.
Kaga kamar yadda wasu magana ne suke cewa kamar yadda kuke haka ake ba ku shugabanni. Wannan ba hadisi ba ne ba, magana ce kuma tana da hankali ciki. Kamar ku yadda kuke, kaga su ma barai ne. Saboda mi ka hito ka ce shugabanka yayi sata, kuma sannan kai ka tai zanga zanga ka yi sata, ka hoshe shago. To kuma dan shugabanka ya sata kuma sai ka ce mai mi? Kai ma kenan dama ce baka samu ba, shi yasa baka yi satar ba. Zanga zanga ba alkhairi bace ba, kuma ba dabi'a bace ta musulmai, ta mutanen ƙwarai. Dan kaga wasu ƙasashe sun yi sun samu nasara. Ko ɗazo ina jin ga labaru 'yan zanga-zanga ƙasar Bangladesh sun yi zanga-zanga, prime minister ɗinsu mace ce, ta tsere ta sabka. In wasu sun yi sun samu nasara, ko da an samu nasara cikinta, ɓanna, ana gane ko ɓanna da ke cikinta, sharrin zanga-zanga ya yi alkhairinta yawa, sharrin da ke ciki. Abinda musulunci ya karantar da mu, in shugabanni na zalunci ku daga hannu ku roki Allah, Allah ka shirye da shugabanninmu. Yanzu wannan demokradiyya shi na nan shi na jin haushin ma magana ta watakila. Ce malam ku dai ku ce mu yi ta haƙuri, ku yi ta addu'a, addu'an nan ba ta kawowa. Wallahi ƙarya kake yi. Addu'a ita ce ko ke kawo magani. Dan ka san shi dan demokradiyya in ba abin da an ka buga nasu ba, duk abin da zaka karantawa abin da ya saba ma demokradiyya ganin shi ke yi rashin wayewan malamai ne. Ƙarya kake yi dan demokradiyya. Babu cikakken waye kamar malaman sunna. Zanga-zanga haramun ne. Don haka addu'a ake musu shugabanni. Shi yasa Fudail yake cewa wallahi inda ina da wata addu'a da zan yi wadda Allah zai amsa mini nan take, a bani addu'a guda kadai, ya ce abin da zan roƙa shine ya Ubangiji ka shiryar da shugabanninmu. Ba kansa zai ma addu'a ba, ba aljanna zai nema ba, ba kuɗi zai nema ba, addu'a ce da zai yi zuwa ga shugaba. To yanzu ana nan ana kashe bayan Allah, kuma an kashe ka wurin zanga-zanga ka ce ka yi shahada, a ƙarya kake yi. Makomaka Allah dai san makomaka, saboda ka saba ma sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, kun ba mamaki wajen sata ne ka tayi. Zanga-zanga haramun ne. Tambaya ta ƙarshe yake cewa malam an yi bayani dangane da hasada. Ni ke kawo a yi mutum hasada? Ita hasada ai sananne ne, abinda ke kawo a yi ma hasada shine falala, in kana da wata falala. Suke cewa kullama kathura al-fadlu kathura al-husad. Duk lokacin da falalarka ta yawaita, to mahasada za su yi ma yawa. Ma yuhsadu al-mar'u illa min fadailihi. Ba a yi ma mutum hasada sai dan falalar da yake da. Nema ce ke sa a yi ma hasada. Abu guda ne zai sa ba za ka samun masu yi ma hasada ba, shine ka haukace, ka shiga daji kana tsintsar ragga kana kuwa sama hanya, to nan haɗe za ka rasa masu yi ma hasada. Amma ko bara kake yi, bara ma kake yi, sai ka haɗu da ‘yan uwanka mabarata su ga ka tare musu wuri. E falala ce ke sa ai mutum hasada in yana da ita. Kuma Allah ya hane mu yake cewa wala tatamannaw ma faddala Allah bihi ba'dakum ala ba'd. Kada ku rinka sashen ku ya rinka gurin ni'imar da Allah madaukin sarki ya masa shi. Kenan abin da ke kawo hasada shine falala. In kana da falala sai a rinka yi ma hasada, kuma ba za ka taɓa rabuwa da ita ba in dai kana da falala, sai dai in baka da komi. Kamar yadda nace hauka ka haukace, na ina shi mahaukaci ɗaya ne zai rasa masu masa hasada, tunda mi za a yi ma mahaukaci hasada kan shi. To Allah ya datar da mu, Allah ka kare mu. Idan ba a manta ba, sati da ya gabata mun kare wancan babi da yake mana magana babul wasiyatu, babin da ke magana kan wasiya ga bi ma'ana mata da ƙananan yara da da'ifai da sauransu, wanda yau kai tsaye za mu shiga cikin babul wasiyati bin nisa'i.
أعوذ بالله السميع العليم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. باب الوصية بالنساء. قال الله تعالى: وعاشروهن بالمعروف، سورة النساء. وقال تعالى: ولن تستطيعوا أن تعدلوا بين النساء ولو حرصتم فلا تميلوا كل الميل فتذروها كالمعلقة وإن تصلحوا وتتقوا فإن الله كان غفورا رحيما، سورة النساء. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: كسرته، وإن تركته لم يزل أعوج، فاستوصوا بالنساء. متفق عليه. وفي رواية في الصحيحين: المرأة كالضلع، إن أقمتها كسرتها، وإن استمتعت بها استمتعت بها وفيها عوج. وفي رواية لمسلم: إن المرأة خلقت من ضلع، لن تستقيم لك على طريقة، وإن استمتعت بها استمتعت بها وفيها عوج، وإن ذهبت تقيمها كسرتها، وكسرها طلاقها. قوله عوج أو عوج.
Awajun.
عوج، وهو بفتح العين والواو.
Malam ya gina wannan babi da cewa babul wasiyyati bin nisa'i, babin da ke magana wasici zuwa ga mata. Wasiya kenan mu yi ma junanmu wasici da cewa matanmu mu kyautata musu, shine ma'anar babul alwasiyyati bin nisa'i. Yana magana yi ma juna wasiya dangane da matayenmu. In ka haɗu da ɗan uwanka sai ka ce, wane, ina maka wasiya cewa matanka ka kyautata musu, ka zamna da su zama na ƙwarai, ka mu'amalance su mu'amala mai kyawu. Shine abin da yake nuna mana wannan babi, yadda za mu mu'amalantar iyalanmu mata da muke da su, yaya za mu zamna da su. Wannan babi ne da yake da matuƙar muhimmanci, kuma karatun ya biyo maza ne kenan, kuma gare ku ne wannan babi ke magana, yadda za ku mu'amalantar matanku, ko kai da za ka yi aure yadda za ka mu'amalantar mace in za ka aure ta. Tunda galibi aure ana ririta shi musamman ga wanda bi da shi. Ango, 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 akwai jin daɗi haka ko? To Allah ya sa waɗanda ba su da aure Allah ya ba su ikon yi. To yadda za ka zamna da mace, kuma yadda za mu rinƙa ma junanmu wasu dangane da haƙuri da zama da mata, shi ne abin da wannan babu yake waɗi. Babul wasiyyati, babin da ke mana magana kan wasici, mu yi ma junanmu wasici bin nisa'i, zuwa ga mata. Qala Allah ta'ala, malan dama bisa al'ada san ya gina babi sai shi jero ayoyi waɗanda suke da alaka da wannan babi. Malan yake cewa Allah na cewa wa ashiruhunna bil ma'ruf, matayanku ku zauna da su, ku mu'amalance su bil ma'ruf, da kyautatawa. Ku mu'amalanci, al-mu'ashara shine al-mu'amala da musahaba, ku zamna da matanku, ku mu'amalance su, ku ɗabi'ance su, ku zauna da su bil ma'ruf. Menene al-ma'ruf? Duk abinda mutane suka san wannan abin yana amsa sunansa kyautatawa. Duk abin daga al'adanmu wannan abin yana shiga ƙarƙashin wane ya kyautata, wane ya yi alkhairi, wane ya yi ɗabi'u na ƙwarai, ana kiran shi al-ma'ruf. Al-ma'ruf. To ku ɗabi'ancu ko ku yi mu'amala, ku zamna da matanku bil ma'ruf, ta hanyar kyautatawa, ta hanyar kyautata ma juna, ku tausaya musu, ku ji kansu, ku zauna da su ta hanyar tausayi da jin kai, saboda yadda Allah maɗaukin sarki ya halicce su, yadda Allah ya yi su. Wa qala ta'ala, Allah maɗaukin sarki yana cewa walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i, ba za ku iya daidaita soyayyar da kuke ma matanku ba, walau harastum, ko da kun so hakan. Amma fala tamilu kullal maili, kada ku karkata dukkanin karkatawa, fatazaruha kal mu'allaqa, sai ku bar waccan ɗayar ta zamanto kal mu'allaqa. Al mu'allaqa shine mace wadda kamar ratayayya, kamar abin da ka daure sama ka sako shi, shi bai hwado kasa ba kuma shi ba sama ba. Kenan sai a bar wannan mata al mu'allaqa, ita kamar ba mai miji ba kuma ita ba sakakka ba, ita ce ake kira mu'allaqa. To Allah nan na nuna mana cewa walan tastati'u, har abada Ba za ku iya daidaita soyayyar da kuke ma matanku ba. Walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i, ba za ku iya daidaita ƙaunar da kuke ma matanku ba. Wannan aya tana magana ga mutumin da yake da mata sama da ɗai, mai mata biyu, mai mata uku, mai mata huɗu. Ba ana magana da mai mata guda ba. Mai mata biyu, ba za ka taɓa iya daidaita son da kake ma matanka ba. Misali, kana da mata biyu, to har abada Allah maɗaukin sarki ke cewa ba za ka taɓa daidaita son su ba. A ce yadda kake son waccan haka kake son waga, a'a, sai an samu ka hi son ɗai bisa ga wace, bisa ga ɗaya. Ko cikin matanka uku sai an samu ka hi son guda bisa ga sauran biyun. Ba za ka taɓa dai a ce kana ma matarka ta farko so 100 ba, a ce ita ma ta biyu ita ma so 100 kake mata cikin 100, kana ma waccan ita ma so 100 cikin 100, har abada ba zai taɓa yiwa ba. Sai an samu wata ka hi son wata akan wata. Kuma wasu sabubba ne ke sababar da wannan. To sai Allah yake cewa wannan ba za ku iya ba, wannan soyayyar ba za a kama ku da laihinta ba dan ka hihita son wata mata akan wata mata. Wannan Allah ya ce ba za ku iya ba, abu ne da ku kuke mallakarsa ba, abu ne da yake cikin zuciya. Amma sai Allah yake cewa fala tamilu kullal maili, kada son nan nasu da kuke ma waccan ya sanya ku karkata dukkanin karkatawa zuwa gare ta wadda kuke so. Fatazaruha kal mu'allaqa, ita kuma wannan da son ta ya ragu, ku barta kamar ratayayya, kamar mace da ba mai miji ba kuma ba sakakka ba. In kun kai haka kun yi zalunci. Amma so na zuciya har abada ba za ku iya taba daidaita son da kuke ma matanku ba. Dole ne sai ka samu cikin matanka biyu ka yi son ɗaya akan wata, akan ɗaya. Ba shi ke nuna cewa ɗaya ba ka santa ba, a'a, wagga tana da kaso sama da waccan irin son da kake mata. Ba mamaki waccan in ka ba ta umarni ba ta gaggawa wajen bin umarninka. Ba mamaki in ka ba wannan umarni ita kuma jiran umarninka take nan take ta yi. Kaga sai ka samu kana son ta sama da waccan. Ba mamaki irin abin da ta san kana so tana gaugawa ta ga ta yi mashi, ita kuma waccan sai ka sata. Kaga an samu hihi kogo. To har abada ba za ka taɓa daida soyayya, Allah ne riga ya ce haka. To kuma mata kar ku gane cewa dan soyayya mutum yana nuna soyayya ga waccan ko ku ya son waccan, amma su ma maza wannan ana amfani da wannan ne abin da yake cikin zuciya, amma kakka bayyana. An gane ko? Kakka nuna hihiko akai. Wajibi ne namiji shi adalci idan Allah madaukin sarki ya bashi mata sama da ɗaya. Wajibi ne kai adalci. Kuma abubuwa guda huɗu ne suke wajibi kan mutum kan adalci a kansu ga mutumin da yake da mata sama da biyu, sama da ɗaya. Abinda dole ka daidaita matanka, na farko akwai ciyarwa. Wajibi ne ka daidaita ciyarwa in kana da mata sama da ɗaya. Yadda kake ci da waccan haka kake ci da wannan, yadda kake ci da wancan gidan haka kake ci da wannan gidan. Ma'ana abincin da kake ba su shi zamanto wagga tana da abinci nau'i kaza, ita ma wagga tana da iri ne. Ba wai dole sai sun yi abinci kala guda ba in ba gida guda suke ba. Ba wai dole wai shi zamanto abincin guda, a'a, shi zamanto kima abincin da kake kawowa wanga gida shi ma irin shi kake kawowa gida. Wajibi ne kai adalci tsakanin ciyarwa. Abu na ɗaya kenan. Kakka hihita wata akan wata wajen ciyarwa. Sharaɗi na farko kenan. Na biyu, wajen rabon kwana. Wajibi ne namiji ya raba kwana daidai daidai ga iyalin da yake da sama da ɗai, ga wanda yake da iyali sama da ɗai. Wajibi ne ka raba kwana daidai daidai. In kwana biyu kake yi a wannan gida, wajibi ne kai kwana biyu ana. In kwana guda kake yi a wannan gida, wajibi ne ka kwana a wannan gida. Dole ka raba kwana in kana son ka haɗu da Allah lahiya lau. Na biyu, na uku, ɓangaren sutura. Wajibi ne ka daidaita su ɓangaren sutura, tuwahi. Yadda ka siyo ma wannan sutura kala kaza, haka ita ma wannan za ka siyo mata irin wannan sutura. Ba wai ina nufin kala guda ba, a'a, in ka siyo ma wannan shadda launi kaza saboda irin wannan launin shi ke mata, shi take so, to ya zamanto ita ma wannan ka siyo mata darajar wannan shaddar, kuɗin su ya zamanto ɗai, kalitan su ya zamanto ɗai. Ba wai ina nufin a ɗumka ma mata ba. Ka san da an ta wannan yayi, Sai ga mutum mai mace huɗu sun za su anguwa, an sa kaya guda kamar 'yan farti, kamar 'yan siyasa. Ka sa musu duk kaya guda kamar sun hito daga biron siyasa. A in kayi haka na to wannan kayi wannan ƙauyenci na gaskiya. Sai dai su sun gaci haka da suke su. An gane ko? Ka san da an yi wannan abin saboda ba a sani ba. Sai a ta ganin saboda wai ƙoƙarin a kiyaye adalci maza ke wannan. Ka a ce wai kayi zalunci saboda kun san mata tashi hankali gare su ha, musamman wanda adda mata sama da ɗai. An gane ko? To haka ake, ba abin da ake nufi kenan ba. Abin da ake nufi in ka sayo mata kalar tufafin mai ma'ana darajar so ya zamanto kala guda. Kuna ganewa ko? Darajar kayan shi zamanto kala guda ce. Darajar su guda ce. Wagga shadda take so, amma ita kuma wagga wakis take so. Shi zamanto kuɗin su darajar su guda ce, ba wai sai kalan ba. To shi ma wannan wajibi ne kai adalci akan wannan rabon tuwahi. Na huɗu na ƙarshe shine asakan, wurin zaman su, wurin kwanciyar su. Wajibi ne ka ba su gida yadda ka ba wance wuri, ita ma wannan wajibi ne ka ba ta gida. Yadda ka sa wannan cikin ɗaki kaza, haka ita ma wannan wajibi ne ka sanya mata ɗaki iri kaza. Kake zamanto cewa ka samu wani gida ka kai amarya da ɗaki guda uku, ga dush extern, ga dush intern, ita kuma uwar gida tana cikin ciki da halo. In kai haka kai zalunci. Kai zamanto cewa kana da mata biyu, dush ɗinsu guda ne, ka yi wata amarya ta uku ka ɗebe mata dush ɗinta daban, ka yi mata wurinta daban, wurin abincinta daban. In kai haka baka kyauta ba. Adalci dole ne ka yi adalci na farko wurin rabon kwana, na biyu dole ka yi adalci wajen sutura, na uku dole ka yi adalci wajen abincinsu, na huɗu dole ka yi adalci wajen gidan da za su zamna. To waɗannan shine abin da Allah ya ɗora ma maza kan wajabci ne gare su kiyaye wannan. Amma sauran abubuwa ba a ɗora ma namiji dole sai ya yi ba. Wajen kwanciya, a ce ka kwanta da wance, ka shiga ɗakinta ka kwanta da ita, bi ma'ana kun yi kwana na aure da ita, kun raya sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan dare, ba a ɗora ma cewa ba sai ka zo wannan ita ma ka yi da ita. Ya danganta da ita wannan matar yadda take da mu'amala da kai, da yadda take jayo hankalinka, da yadda take da kaya irin na yin kwalliya da sanya tiririra ga namiji. Wannan ba a ɗora ma namiji ba. Kuma ba a ɗora ma ba cewa yadda ka yi hira da wannan, yadda ka yi dariya ga wannan, ita ma waga sai ka to ka mata wannan dariya. Ya danganta. Kuma akwai abin da yake ihsani ne, ba a ɗora ma dole sai ka musu ba. Wata tana da kirki, kana iya biya mata kuɗin Makka, ka ce na biya miki aikin hajji wanci. Lalle mai mata sama da ɗaya in yayi haka ko sai ya ga shiga uku. Ka biya ma ɗaya aikin hajji ta tai wurin hajji, ka hana ma ɗaya. Wannan ba za a ce baka yi adalci ba. Baya daga cikin abin da shari'a ta ɗora ma dole sai ka musu daidai daidai. An gane ko? Baya daga ciki. Saboda kyautatawa ce, kamar abin da duk yake kyautatawa ce za ta samu tun yayi maɗai. An gane ko? To dan kayi maɗai ba kai maɗai ba, wannan ba a cewa zalunci ne. Kuna fahimta? Eh, kamar yanzu ka ba su kuɗin abinci, kowa ka daidaita shi wajen abincin shi. Ana nan sama hanya sai ka haɗu da wani abu da waccan ɗayan mata ka tana son shi, kurum sai ka siyo mata ka kai mata. To ba a cewa dole sai ka sai ma ita ma wacce ne ka kai mata. Ba ɗora ma ba, in ka yi ka siyo ma kowace ka bata, wannan labas. Amma shari'a ba ta ɗora ma cewa dole sai ka raba musu ba, ka siyo kaza, ka siyo kaza. Ana ganewa ko? Waɗannan su ne abubuwa guda huɗu da aka ɗora ma namiji, cilas ne in ya bar ɗai sai Allah ya tambaye shi. Amma wancan sauran kyautatawa ce da mu'amala ke sa namiji ya mamata shi irin shi. Yana da bambanci tsakanin ɗiya. Kaga ɗiyanka dole in ka yi ma wani kyauta wajibi ne, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa dole ka yi ma wani ɗai shi ma wannan kyauta, musamman kyauta ta musamman mai girma. Amma matanka wata na kyautata ma, kurum ka ɗauki shi ka 100 ka ce na baki sadaka ko na baki kyauta, ba dole sai ka ba waccan ba. To nan shine Allah yake cewa walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum. Ba za ku yi taba iya hada soyayyar da kuke ma matanku a ce daidai daidai kuke mata ba, ba za ku taba yin haka ba.
Allah ce ko da kun so haka ba za ka taɓa yiwa ba. Duk wanda ya ce ma ina da mata biyu ko uku, duk yadda nake son wacce haka nake son su, ƙarya yake yi. Saboda Allah ce walan tastati'u, har abada ba za ku taɓa daida soyayya da kuke ma matan ku ba. Ki zaman to so yadda kake son uwar gida haka kake son amarya, yadda kake son waccan haka kake son wannan. Ba ina nuna a so amarya ba, akwai wanda ya yi son uwar gida sama da amaryar. Ba wai dan kayi amarya ba shine ke nuna cewa kayi son ta, a'a, akwai wanda uwar gida ya hiso sosai sama da amarya. Soyayya dai ba za ka taɓa daidaita su tsakani ba, amma wajen wancan ababen da muka lissafta dole ne ka daidaita su daidai daidai. Shine Allah ce wala tamilu kullal maili, kada ku karkata dukkanin karkatawa, har soyayya da a cikin zuciyarka ka bayyana ta a fara ganewa lalle wani ya son wanci, kakkai haka. Allah ce fatazaru hakal mu'allaqa, sai ku bar wannan mata ta zama to kal mu'allaqa, kamar mace wadda take ba mai miji ba, ita ba mai miji ba, ita ba sakakka ba, ga ta dai kurum tana zaune. Allah ya ce wa in tuslihu, idan haka kuka yi sulhu kuka daidaita, wa tattaku kuka kiyaye Ubangiji kuka ji tsoron sa, fa inna Allah kana ghafurur rahima, to lalle Allah ya kasance mai gafara ne kuma rahima, kuma Allah mai jin kai ne ga bayinsa. Malaiki cewa wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu, hadisi na farko daga Abu Huraira, yardar Allah ta ƙara tabbata a gare shi, qala yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi yana cewa istausu bin nisa'i khaira, ku yi ma junanku wasici dangane da matanku khaira, ku mu'amalance su ta alkhairi. Istausu ma'anarsa kun ga daga istausa ne, yastausi ala wazani istaf'ala, ma'ana ku rinka yi ma junanku wasu yici. In na ganka in ce wane ka ji tsoron Allah bisa haƙoƙin iyalanka, ka mu'amalanci iyalanka ta alkhairi. To kaga yanzu in nace ma haka sai ka ce ko wani abu ka jiya ne. In nace ma haka ne zo ina ma kaga annabi ne ce mu rinka yi ma junanmu wasici akan haka. To yanzu in nace ma mutum haka nan zai ce ko ka ji wani labari ne a kaina. To yana da kyawu mu rinka yi ma junanmu wasici akan haka. Wane mata hankuri ake da su, ka mu'amalanci matanka akan mu'amala mai kyawu. Haka annabi yake ce mana istausu bin nisa'i khaira, mu rinka yi ma junanmu wasici. In na haɗu da kai in yi ma wasiya, in baka wani nasiha da cewa matanka ka ɗabi'ance su da ɗabi'a mai kyawu. Ba wai shi na nufin cewa ina zargin ka ba, ko ina nufin cewa baka ɗabi'an matanka ko matanka baka yi musu ɗabi'a mai kyawu, ba wai zargi ba ne ba. Kamar idan an ce ma wani ka ji tsoron Allah, ka san yanzu da na ce Allah ran ka ji tsoron Allah, sai ce mini mi kai kamar kayi laifi ko? To kaga ba wai sai mutum yayi laifi ake ce mai shi tsoron Allah ba, ka ƙara jin tsoron Allah. Haka ya Allah madaukin sarki cewa ya ayyuhan nabiyyi taqillaha. Kaga annabin Allah, Allah ya ce mishi ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi, ittaqillaha, ka ji tsoron Allah. Annabi bai ji tsoron Allah ne? Ina ko alama. To kaga sai Allah ya ce mai shi ma'aiki ya ji tsoron Allah. To dan an ce ma wani ji tsoron Allah, ba ana nufin ka saba ma Allah ba, a'a, ka ƙara jin tsoron sa. To haka annabi ya ce muna mu rinƙa yi ma junan mu wasu yici, mu ɗabi'antu da matan mu ɗabi'a mai kyawu. Ba wai ana nufin cewa matanka kana tuta musu ba, ba ana nufin matanka ba kana azabtar da su, a'a, ƙara nasiha ne, jan hankali ne. Saboda mi sai annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa fa innal mar'ata, lalle ita mace, khuliqat min dila'in, lalle mace an halicce ta ne da awaza, an halicce ta ne da awaza. Sai annabi ce wa inna a'waja ma fi dila'i, sai ce a'lahu, kuma mafi karkacewa daga cikin awaza, sai annabi ce a'lahu, ita ce ta sama. Awaza, awazaitu in yi jami'in su ko yan ce awaza ko a ce haƙarƙari, don ana cewa ko haƙarƙari kenan wagga awaza da ke gabanmu shine annabi ce kuma mafi lankwasa awaza ita ce ta sama, ta yi lankwashewa sama da tami ta ƙasa. Kuna fahimta ko? To sai annabi ce ai su mata an halicce su ne daga awaza. In ba ku manta ba, asalin halittar uwa kowa ita ce Hawwa'u, ita ce mahaifiyanmu gaba ɗai, matar Annabi Adam alaihi salam.
An ɗebo ne da haƙarƙari na Annabi Adam, a cikin jikin haƙarƙarin shi aka ɗebo aka halicci matarsa Hawwa'u. To shine asalin halittar mata. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa an halicce su ne da awaza. Sai yake cewa inna a'waja ma fi dila'i a'lahu, kuma mafi karkatar awaza ita ce wadda a sama, ta saman kololuwa, kuma da ita ce aka halicce ta. To kun ji dalilin da Annabi ya ce mu rinƙa yi ma matanmu wasici da alkhairi, saboda mi? Suna da rauni. Ba aure ba, zama da auren. Mata Allah ya halicce su ne da awaza karkatatta. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa fa in dhahabta tuqimuhu, idan kace wannan awazar da aka karkace, kace zaka tai ka miƙar da wannan awaza, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kasartahu, to zaka kalla wannan awazar, zaka kalle ta. Wa in taraktahu, kuma in kabbar awazan nan, lam yazal a'waja, ba za ta gushe ba tana karkace. In ka ce wannan awazar sai ka tadda ta ta miƙe tsal, to tabbat kalliya za ta yi. Kuma in ka bar ta nan haka za ta zama a karkacenta. Dama saboda Allah ya halicce su a karkacen da awazar karkacen, to ka bar su a haka. In ka ce za ka miƙe wannan awazar a matsayinta na karkatatta, to wannan awazar za ta kalli. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa lam yazal, wannan awaza ba za ta gushe ba, a waje tana karkacen nan. Fastausu, Annabi ya sake maimaitawa, ku yi majunanku wasu yi bin nisa'i dangane da matayensu. Ku zamna da matanku zama na mu'amala mai kyau, kuma ku ɗabi'ance su da ɗabi'a tsabtatatta, ɗabi'a mai kyau. Kaga ga wannan, ga duk mai mata, ga duk mutumin da ke shirin aure, ya san da cewa su mata an halicce su ne da karkatatta a waza. Menene ma'anar karkatatta a waza? Bi ma'ana halin su karkace yake. Wannan kinaya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi. Ba za ka yi taɓa samun mace 100% ba daidai take, babu ta. Ko ana samu ko ɗaya ne cikin 100. Su haka Allah ya halicce su, karkace ne suke, kuma haka za ka yi ta zama da su a karkacen. Kuma za mu ga su mata, mata su yi hankuri, mata ba su da hankali. An gane ko? Bisa nassi na Alkur'ani kuma da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallam, kamar ba ina nufin mahaukata ne ba, kamar su maza suna da natsuwa da hankalin da mata ba sa da. Kan mata su ce na musu cin mutunci. Kamar ina jan hankalinku ne, ku mata ku yi hankuri, shigan muku ne nike yi. Ina jan hankalinku ne ga mazan don su gane cewa yadda za su mu'amalanta ku. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa fa, yake naqisatu aqlin, haka Annabi kira su ko suna da tauyayyen, ba ina nufin ba su da hankali gaba ɗaya ba, bi ma'ana tauyayyen hankali gare su mata, ta hankalin su tauyayye ne. Shi yasa ita mace ta fi aiki da zuciyarta sama da mi, sama da hankali. Kai kuma namiji da Allah ya dora ma wannan qawwama, da Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i, wannan qawwamar da Allah ya ba namiji, shi namiji da hankali yake aiki ba da zuciya ba. Su kuma mata da mi suke aiki? Da zuciya suke aiki. Shi yasa Allah cikin hikimarsa da ikonsa sai ya damƙa saki a hannun wa? A hannun maza. Da an damƙa ma mata saki, da dukkaninmu nan sakaku ne. Ko an yi wani ma saki biyu ko uku. An gane ko? Saboda ɗan abu kaɗan mace za ta yi sakinka. Yo, sakin ma ba gare ta yake ba, gare ka yake, za ta zo ta ce ka sake ta, ko ta yi abin da zai sha mata saki. To ina ga cewa an ba ta saki? Saboda da zuciya suke aiki, ita da kanta za ta yin abin da za a sakinta, ko ta ce a sake ta, kuma a sake ta sai ta koma tana kuka, tana neman sulhu, kuma ita ta nemi a sake ta. To shi yasa su maza da hankali suke aiki. Sai ka ga namiji mace ta ce sakanni, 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 sai ga namiji ya ki saki. Ana fahimta ko? To wannan fifiko da Allah ya ba namiji, su mata ba su da shi, zuciya suke aiki da ita.
Annabi sai ya kira su cewa mata suna da tauyayyen hankali kuma suna da tauyayyen addini. Naqisatu aqlin, tana da tauyayyen hankali da kuma addini. Kuma tabbata haka ne. Wajen addinin ma kaga tauyayyen addini gare su, saboda mace za ta iya yin kwana 15 ba ta yi sallah ba. Kaga an samu tawaya cikin addinin ko? Tana haila ko tana bijinin aihuwa kun ba ta ramas. Kaga an samu tawaya. Kai kuma namiji babu inda lokacin da aka doke ma sallah sai in ka shiga kabari. Ko baka da lahiya sai ka yi ta. Su kuma akwai lokacin da za ta kwashe kwana 15 ba sallah kun babu ramko. Kaga akwai tawaya ta addini ko? Duk wata kuma za ka iske sai sun samu wannan. Za ka iske mace kusan rabin shekara za ta yi ba ta sallah. Mace mai al'ada duk wata sai ta yi al'ada, kuma duk wata in tana kwana 10 kenan kaga sallah kwana 20 ne take duk wata. Duk wata sai ta bar sallah kwana 10, duk wata sai ta bar sallah kwana 10. To ka diba gani shekara wata nawa za ta yi ba ta yi sallah ba. Kaga akwai tawaya ta addini ko? To shi yasa kuma hatta zahirin alkur'ani ma haka ya kira su da mata. Ai haka Allah madaukin wajen ma ba da shaida, Allah madaukin sarki kaga ya bayyana cewa maza suna saman mata wajen hankali ko? Allah yake cewa fa in lam yakuna rajulun ko wa imra'atani mimman tardawna min ash-shuhada'i fatudilla ihdahuma an tudhakkira ihdahuma al-ukhra. Kaga in Allah ya ce in ba a samu, in bai kasance namiji ba, in bai kasance namiji ba, to a samu mace guda biyu wajen ba da shaida, saboda in ɗaya ta bace ɗaya ta tuna ma ɗaya. Kuma in muka duba cikin suratul nisa'i, Allah madaukin sarki yake cewa wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama, idan kuna jin tsoron ba za ku yi yin adalci ba dangane da marayi 'yan mata da a hannunku, kuna so ku aure su wajen ba su sadaki kuma kuna jin tsoron ba za ku yi musu adalci ba. Wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama, in kuna jin tsoron ba za ku yi adalci dangane da marayi ba da za ku so da za ku aurar su, su marayin da suke hannunku. Sai Allah ce fankihu ma taba lakum, sai ku auri na adadi wanda yayi muku daɗi na daga mata, minan nisa'i, nan mata. Sai Allah ce mathna, ko ku auri biyu biyu, wa thulatha, ko uku uku, wa ruba, ko ku amri huɗu huɗu. Da Allah ce fankihu, ko auri na adadi wanda ya muku da daɗi, sai ce ma taba, marmakon a ce man. In muka duba lafazin man ya dullu alal aqil, man ana amfani da shi ne ga abu mai hankali. Allah nan kamata ya ce an samu fankihu man taba, ko auri na daga abin da ya muku daɗi na daga mata, saboda muka ce man ya dullu alal aqil tana magana ga abin da yake da hankali ne. Ita kuma lafazin ma ya dullu ala ghairil aqil. Kun gane ko? Duk inda mun ka gama tana magana ne akan abin da yake bai da hankali. Kaga sai Allah ce fankihu, sai ce ma. Kaga nan sai aka kawo ma, marmakon a ce man dan a nuna suna da hankali, amma dan a nuna ma kai namiji ga mata suna da tawaya ta hankali, sai Allah ya amfani da wannan aka ce ma taba lakum minan nisa'i. Sai Allah ce mathna, ma'ana thalath, mathna bi ma'ana isnataini isnataini, ku auri biyu biyu. Na nan wawun kin yana magana au ma'ana au, ma'ana dai yana nuna mana dan ka san da cewa mata suna da tawaya ta hankali, ba kamar yadda kai namiji kake da cikakken hankali ba. To shi yasa ake so ka ɗabi'antu da matan ka ɗabi'a mai kyau, saboda su dole ne sai sun saba ma. Haka annabi ya ce an halicce su da karkatata a wasa. Wannan ho kinaya ce, ku maza ku sani da cewa kinaya ce. Ba za ka taɓa samun mace 100% ba, duk abin da take ma, duk abin da kake so ta yi ma, ba zai taɓa yiwuwa ba. Ko da malama ce fa, kakka ce a'a ni malama ce zan tsarumowa, a'a ai karatun Qur'ani take yi kullun cikin niqabi take. Ina malaman ma wasu ma ƙara jahilan da su. Ai duk malumtan mace ba ta kai Aisha ba ko mata Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Duk yadda kike jin malumta, duk yadda kuke ba ku kai uwayenmu ba matan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Kaka Annabi ya mu'amalance su. Duk imaninku mata ba ku kai matan Annabi ba.
Amma sai ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam, Annabi na gudu, Annabi ya koma masallaci da zama. Sun tadda ma Annabi hankali, Annabi ya kaurace musu sai da ya wata guda ba gida ba. Annabi ya aiki da umarnin Allah madaukakin sarki da Allah na ke cewa wa in khiftum shiqaqa bainihima, a'a, da Allah na ke cewa menene yake cewa a cikin suratul nisa'i, wallati takhafuna nushuzahunna, mace da kuke jin tsoron bijirewarta, annushuz, kiyawarta, Allah ce fa'izuhunna, ku yi mata wa'azi. Sai Allah ce wahjuruhunna, sai ku kaurace mata in ku yi mata wa'azi. Kaga Annabi sai amfani da wannan, Annabi sai kaurace ma mata. Wannan ladabi ne Allah ke karantar da mu yadda za mu mu'amalantar matanmu in sun bijire muna, sun yi muna abin da ba daidai ba. Abu na farko da za mu yi, sai Allah ce fa'izuhunna, kai mata wa'azi. In tana ma abin da ba daidai ba, kana ba ta umarni tana bijire ma, Allah ce fa'izuhunna, kai mata wa'azi. In ba kai mata wa'azi ba, ka samo malami ya mata wa'azi, ko ka samo wani kaset na wani malami, ko ka sa mata ga salula ta ji tsoron Allah ta yi kaza. Abu na farko da za ka fara yi, nasiha ake mamaci in ta kai ta lalace ko ta yi abin da ba daidai ba. Shi ne Allah ce fa'izuhunna, ku yi musu wa'azi. In ka yi wa'azin, ka yi wa'azin, ka kira mai wa'azin, ka sa wa'azin, kai kanka ka yi. Ba mamaki malama ce ko ba mamaki tana zuwa makaranta, in ka kawo hadisi ma ita ke ƙara sama shi, ta sani. To kaga wannan wa'azi bai amfani ko kamar yadda matan Annabi ba abin da Annabi zai faɗa musu. To sai Annabi ya amfani da hijira, fahjuruhunna, sai Allah ce ku kaurace musu fil madaji, wurin kwanciya. To nan malamai suke cewa ana so namiji in zai yi kaurace mu mace, ya kaurace mata cikin gida. Amma dan ka bar gida babu laifi, dan ka bar gida ka tsere babu laifi, mace ta ma laifi. Amma ya zamanto cewa masallaci kai yo, kai zamanto cewa ka kaurace mata baka kwanci tare da ita, kuma ya zamanto cewa ka fara neman mata waje. Amma kabbaro gida sai ka da masallaci da zama, ina baban wani yana masallaci. Haka wasu sahabbai suke, haka Sayyidina Ali. Kai kadiba kai mata sun jima suna ta kararci. Aisha, Fatima wata rana ta gallaza ma Sayyidina Ali. Sayyidina Ali kaji duk jarumtar shaha, kuma kadiba Fatima ha ma diya Annabi sallallahu alaihi wa sallam ta gallaza ma Sayyidina Ali. Sayyidina Ali kuma sai ya baro gida ya zo masallaci ya kwanta cikin masallaci. Sai da Annabi an ka tari, Annabi ya zo gida ya tambayi diyar shi Fatima, ina mijinki? Sai ta ce yayi hushi ya bar gida. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo masallaci iske Sayyidina Ali ya kuɗin kuɗin da kura yana kwanci. Yace ya Abu Turab, ya tadda shi ya ce a tashi a koma gida. Sai da Annabi ya zo yi musulhu. Kadiba Fatima ita ce shugaban mata, shugaban ƴan mata ta aljanna. Kakka ce wai malama ce ba ta, malaman da sun yi kowa da hankali. Kai hankali da kanka. Ba a wuce sati biyu ba, akwai ɗaya daga cikin abokanmu, abokan karatunmu, malami ne wanda in na faɗi za ku sani shi. Aure zai ƙarawa, matar shi malama ce, makaranta ke gare cikin garin nan, karantarwa take yi, malama ce sananna, kuma zai ƙara aure. Tashin hankali ya naɗa maka ne. Don haka duk wanda ya ce zai ƙara aure dama sai ka yi shimiri ka daddaki. Inda kana da mata guda ka ce aure za ƙarawa, to fa akwai tashin hankali, fa akwai tashin hankali. Kuma shi ƙarin auren na alkhairi ne ga wanda Allah ya ba hali, shi ne mafi alkhairi. Yanzu da ya bata labari zai ƙara aure, ai tashi hankali ya samu. Malama ce ba, malama ce. Yanzu kun sani cikin YouTube take shiga ta ɗauko waƙoƙin 'yan Najeriya nan da ya a rasirar sai ta turo mai ruwa mai malali, 'yan waƙe-waƙen nan take a rasiri. Ta san bai so, kuma ita ta san ma Allah ya haramta, tunda malama ce tana wa'aziwa. Amma wai don ta bakanta mai da rai, ta ba shi haushi, ta tadda mai hankali, duk wani abu da Allah bai so shi take nadewa cikin salula sai ta turo mai. In ya zo cikin gida sai iska ta kunna waƙa tana rawa. Wai menene dai tashi hankali ne ya ce zai ƙara aure. To kaga abin da yanzu take sha ya sake ta, shi kuma ba zai sake ta ba. Kuma malama ce fa, ba mamaki in ta wajen tafsiri ta kawo wajen ayan nan da Allah madaukin sarki ya yi maza umarni cewa su yi ƙari su ƙara armi, in ta zo wajen hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ayi, Har ma ba mamaki a samu wata mata daga cikin ɗaliban da ta yi tashi saboda ƙara arme, ita za ta zuwa ta yi sulhu ko ta yi lallashin, amma ita gashi yanzu abu ya hau kanta. Sai da ya zo bawan Allah, sai da na gane ya shiga cikin tashin hankali. In muna magana ana magana sai in ya shiru, ashe tashin hankali ne. Sai da ya kwashe labarin abin da ke faruwa gida na ya bani. Ma'ana tashin hankalin da yake ciki, abinci ma an kabar mai. Ya ce in kwana suke kwana zo mai na suka ijiya guda farke, ijiya guda kwana. Saboda shi na jin tsoron abin da zai faruwa ka a ta shi na kwana a ta a maki shi. To haka Allah maɗaukin sarki ya halicci mata. Dole ne mu zamna da su zama na mutunci, mu zamna da su a karkatarsu. Duk abin da mace za ta yi ma, ka tabbatar da cewa sai da annabi ya ba da labarin shi. To kuma an baka wannan labarin ne don ka san da yadda za ka mu'amalantar ta. Kakkace 100% yadda kake, ko abin da kake so wai haka kake so ta yi. Shi yasa nan annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa innal mar'ata khuliqat min dil'i, ita mace an halicce ta ne daga karkatatta a waza. Bi ma'ana nan wai ba wai karkatatta a waza annabi yake so nuna ba, an halicce su da karkataccen hali, ba su da hali daidai 100%. Ka ce yadda kake so haka za a ma, ba zai taɓa yiwuwa ba. Kuma sai annabi ce dole ka zamna da ita daga wannan karkatar. Dole sai an bata ma da rai, ka ce a yi shi zamanto ba a yi ba, sai ka yi ta haƙuri, ka ce dama annabi ya ba mu labarin. Kana alkhairi wata ran a ce baka taɓa alkhairin ba, sai ka ce lalle annabi ya yi gaskiya, kuma dama mai gaskiya ne, annabi ya haɗi dama. A'a, ta ce sakanni in ka ci kaɗa namiji, sai ka ce a annabi ya ba mu labari ba na saki. Hakan gane suke ha. Kuma wai in ka sake ta ha, kakka ce ka tsira, wadda ma za ka armuwa ba mamaki halin waccan wadda ka saka ta yi halin ƙwarai bisa wadda za ka armuwa. Ba kana ganin tana wucewa ba kyal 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 tana wucewa, ko kana ganin ita ta gidan nan tana da munanan hali, bari ta shigo gidan ita ma. Wai an sai da akuya an so biri, zama bai kare ba. To in dai mace ba munanan abubuwa take ba na kaba'ira, tana kaba'ira manya-manyan zunubai, tana ci ma mutunci, ko tana zagin ka, ko tana zagin uwayenka, ko tana shirka, su waɗannan abubuwa ne, ko ba ta sallah, ko ba ruwanta da addini, kaga wannan ita rabuwa da ita alkhairi ne, ka rabu da ita kurum. Amma wai wasu ƴan ƙananan kurakurai, ka ce abu ayi ba a yi ma shi da gaugawa ba, ka ce a bar kaza ba a bari, duka wasu ƙananan abubuwa ita hankuri da ita. Haka dama Allah ya ce ya halice su, kai ta hankuri. In ka samu alkhairi nan nan an ka bata ma da sai ka yi hankuri. Duk abin da za ta yi ma sai ka ce dama annabi ya ba mu labari, haka kuke. Duk abin da za ta yi ma na ɓaci rai, ka sani sai an yi shi. Sai wata zamanto tana ɓata ma da rai, sai za zamanto tana kai kuka. Dama annabi ya ce mana su mata akwai kai kuka gare su. Dan abu kaɗan sai ka ji ta gidansu ta ce wane ya muna kaza, wane ya ce kaza, wane kaza yake muna, wane kaza yake muna. Ta ga wata ta faɗa mata wane kaza shike muna, kai ƙara da kuka. Wannan duka sai ka sani da cewa wata rana wani bawan Allah da na yi je wajen wani sulhu tsakanin shi da iyalin shi, ɗaya daga cikin ɗalibai na. To, na taɓa baku wannan labari wanda yake juju ne. Na taɓa baku wannan labari na juju ne. Da ni zo wajen sulhu na gan shi juju ne. To bayan mun ƙara sulhun dai an daidaita mun hito ya ziyar kiyata zan hutuwa, sai nake ce mishi to mata fa ai ta hankuri da su, ai ta hankuri, kowa hankuri ne da kaga yana yi da su. Ba mamaki ka a ta nima wata ran akai ƙara ta wurinka. Eh mana ba mamaki mana, ga annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ma matan shi sun gallaza mai, sun kai ƙarar shi. Ai su Aisha sai da sun ka kai ƙara annabi wajen uwayensu wa, cewa annabi bai kyautata musu, annabi na barin su da yunwa, annabi bai sai musu sarƙoƙi na zinariya na alfahari cikin mata. Gashi shugaban halitta, shugaba, amma ga wasu daga cikin sahabbansa matansu da zinariya da kaza da kaza da kaza, su ma irin suna son irin haka.
Suka kai ƙara Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dan haka dan matarka ta kai, ba mamaki matarka ta kai ƙararka ta ce ai yunwa kake barinta da ita, kuma ƙarya ce ha. To kakkashi wannan dama ga uwayensu mata Annabi sallallahu alaihi wasallam sun yi haka, sai da Allah ya saukar da aya yake cewa ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika in kuntunna turidina alhayata ad-dunya wa zinataha fata'alaina umatti'ukunna wa usarrihkunna sarahan jamila. Haka Allah ya ce ya ku waɗannan mata annabi. Allah ya ji tausan annabi irin yadda suka gallaza ma annabi. Allah daga sama ya sai ma annabi faɗa, ya ce ya kai wannan annabi ka faɗa ma matanka in sun kasance kyalekyalen duniya suke so, sarƙoƙi na zinariya da azurfa da jin daɗi a more cikin gida, to ku zo umatti'ukunna in ba ku jin daɗin, amma wa usarrihukunna duk zan sakin ku sarahan jamila, saki mai kyau. To duk abin da matarka za ta yi ma, ka san da cewa annabi ya riga ya hudi. Duk abin da za ta yi ma an yi ma annabawan Allah. Duk abin da matarka za ta yi ma, in dai ba al'amari ne wanda ya shahi shirka ba, na tsahe-tsahe, na fasikanci, duk abin da mace za ta yi ma ita hankuri da ita. Haka Allah ya halicce su. Mu bar ganin mata na wucewa cikin anguwa, mu bar ganin suna nan suna shigowa cikin hijabi da niƙabi. ‘Yan niƙabin nan wani bi suna da tashi hankali su ma. An gane ko? Ba ina nufin sun yi siffa mai kyawu, ɗabi'a ce kyaukyawa, kuma ana kyautata ma mace zato haka. Sai dai ka samu mace wata tana da ɗan sauƙi nan, wata tana da ɗan sauƙi nan, amma duk halinsu guda ne. Shi yasa za mu ganin hadisi yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa in ka kyamace, musamman ga mutumin da yake da mata biyu, in ka ga mace wata zaka iske duk mai mata biyu, sai ka samu wagga inda take da muni, ita kuma wagga nan take daidai. An gane ko? Wagga inda take da muni, bi ma'ana wagga ɗabi'unta marasa kyawu, sai ka iska ita kuma wagga na gyarawa. Ita ma wagga tana da wasu ɗabi'u marasa kyawu wadda ita wagga tana da mai kyawu. Duk wanda ya da mata sama da ɗaya ya san da haka. To Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana karantar da mu cewa nan su mata a zamna da su zama mai kyawu, kuma sannan an halicce su ne da awaza. Kuma sai ka ɗabi'anci mata, in kana da mace sai ka lura da matarka wani lokaci ne. Akwai lokacin da mata sun hitar da hankali, sun yi tashi hankali. Akwai wadda in tana da ciki to fa ka shiga uku. In tana da ciki, in mace ta samu juna biyu, to lokacin nan duk wani tashin hankali zai samu cikin gida. Duk abin da ba ka so shi za ta yi in ta samu juna biyu. Wata ma akwai ɗaya da cikin wata mata da mijinta ya kawo ƙara cewa tana da aljani, bugu ne take cikin dare, ta bugu ne, ta bugu ne, tana mai kuka. Kuma ga ta tana da ƙarfi, ta mai shi ƙarfi, irin mutanen gane ire-iren mu ba su da jiki. Ta gwabza ta yi, sai ce aljini na gare ta. An ka zo muka yi mata karatu, babu alama aljini. Kuma in dare ya yi ta tashi ta bugu ne. Kuma in kana karatu sai ta tayin wani abu haka, tana zazzag, tana jijjiga haƙura, tana karkarwa. To in mutum ya san aikin da yake, mutum zai gane cewa ba jini ne ba. Yanzu sai ni ce mishi ya je likita a diba ko tana da wata shawara ko wani ciwo da haka. Yanzu ana dubawa, ashe juna biyu ne ta samu. Wai samun juna biyu ne ya sabbaba mata wannan gigita da take yi. Gigita ta gigice. Yana yin wata 4, wata 5, sai abin ya tsaya kuma shikenan. To haka ya kamata mutum ya mu'amalanci mace, ka san ɗabi'unta. Ai yaushe ne mun yi karatu nan na baku labarin radda nuzo nan cikin khutuba, ina ji na taɓa bana da radda nuzo ina zawwa bakin aeroport, ɗaya daga cikin ku ne, ɗaya daga cikin ɗalibai da muke karatu nan da shi, ba maki yana nan, ya kira, ya shiga cikin wani yanayi ne na tashi hankali. Matar shi ce ta ci kwalashi, ta ce in ya cika ɗa aihohi ga uwashi ya sake ta, kama an yi mai allurar mutuwa. Nan take ce ya sake ta saki uku. Ya buga moto ya taye shi. Dama ya kamata abinci ne, ta yi abinci, ya zo gida babu abinci. Wannan abin ya bakanta mai rai, faɗa mata maganganu, ita kuma sai ta hau abin, sai suka samu rikici har ta faɗa mishi wannan magana cewa in ya cika ɗa aihohi ga oshe suke ta. Shi kuma sai gwada mata aihohi ne ko Sai sake ta. Yanzu ya tahi inda ya tai, ya buƙaci zakkuwa gida, yana zakkuwa gida kuma sai iske ta. Abincin nan da ya ka ta dafa shi, ta yi komi da komi, ta sha kwalliya, tana zaune cikin salon tana kallon tele. Wadai cewa a'a, ya ke da an ka saki komi na nan, ba a kwakwamce kaya ba, ba a fara bantalar rido ba da kashamir, ga abinci kuma. Kuma da ya zo sai ta tarbe shi, sai abin ya ba shi mamaki. Wai ashe matashi tana da aljini. Wannan rikicin ne da suka yi, jinnin nata ya tashi, sai ta faɗa mai waɗannan maganganu. Ba cikin hayyacinta ba, ta faɗa mai waɗannan maganganu. To shine yanzu yake tambaya tashin wannan saki da ya yi, ta saku ko ba ta saku ba? To kaga ta saku ko? To kun ga kun ba da amsa ta saku. Nice mishi inda ko kai ne adda aljanin, sai mu ce ka sake ta ba cikin hayyacinka ba. Me yasa ba kai hankuri abin da annabi ya faɗa ma ba? Shine tasahulu zawjain, wasa na ma'aurata da suke min babin talaq, cikin saki. Ai sai ka karanci matarka, kana zaune da mace shekara 2, shekara 3, har ta shiga wani mu'amala na rashin lahiya na aljani, kai baka sani ba. Ta ce in ka ci kaɗa, shi yasa abin da muke nuna ma matasa, dan mace ta ce ma in ka ci kaɗa a wahe da uwarka da babanka ka sake ni. Ba saki ake ba wannan lokaci, ba a saki, sai ka ƙyale ta. Ta ɗauko ma takarda ta ce da bik, akwai mace wadda za ta ɗauko takarda da bik ta ce sai ka sake ni yanzu, ce ba ni saki, ko ka aje takarda ka taya ka. In ka ci kaɗa a hohe ga uwayenka, ka sha nono, ka san magana suke hudi ta bacin rai wadda ranka zai tuguzuma. To annabi ce mu ne ba nan ne ake gane jarumi ba, ana gane jarumi ne wanda in ran shi ya ɓace yana mallakar zuciyarsa. Ba nuna mata za ka yi a kai ka sha nonon mahaifiyarka ba, a'a, ce baka sha bakin kuma ba a hohe kake ba, ai ƙarya take yi, ta san kana da uwa tana da uba, shi yasa ta aure ka. To haka ya kamata mu yau sai ka iske kuma abin ya wuce, ana wuce kwana guda, kwana biyu, ini guda ma sai ka iske abin ya wuce kamar ba ita ba, kamar ba ita take ta ci ma wannan mutunci ba. To shi yasa an ka ce su suna aiki ne da mi? Da zuciya. Kai kuma namiji kai aiki da mi? Da hankalinka. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa wa in taraktahu, in ka ƙyale ta, ba za ta kasance tana lankwashen nan ba, lam yazal a'waj, mace ba za ta gushe ba tana karkace. Fastausu bin nisa'i khaira, annabi ce ku yi wasici ga matan ku na alkhairi. Muttafaqun alaihi, hadisin da Imam al-Bukhari da Muslim ya fitar. Wa fi riwayatin fi sahihaini, a cikin riwaya da ta zo cikin Sahih Bukhari da Muslim, annabi yake cewa al-mar'atu, lalle ita mace, kaddila'i, kamar awaza take. In aqamtaha, in kace sai ka miƙe matan nan, to kasartuha, zaka kalle ta. Bi ma'ana in ka ce sai ta zo 100% cikin halayyarta, to sai ka kalle ta. Menene kallewa? Shine saki. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa in istamta'ta biha istamta'ta biha istamta'ta biha wa fiha awajun. In har kana so ka ji daɗin zama da mace, to ka zamna da ita da wannan karkatar tata. In kana so ka zamna da ita ka ji daɗin zama da mace, to ka zamna da karkatan nan yadda Allah ya halicce ta. Wa fi riwayatil Muslim, a cikin wata riwaya ta Imam Muslim, annabi ya ce innal mar'ata, lalle ita mace, khuliqat, an halicce ta, min dila'in, da awaza, daga awaza, lan tastaqima laka ala tariqatin, ba za ta taba miƙe ma sama hanya ba. Bi ma'ana ba za ta taba miƙe ma duk abin da kake so ta yi ma ba. Fa in istamta'ta biha istamta'ta biha wa fiha awajun, in kana so ka ji daɗin zama da ita, to ka zamna da ita da wannan karkatar tata. Wa in zahabta tuqimuha, idan kace zaka tai ka miƙar da ita, kasartuha, to zaka kalle ta. Sai annabi ya ce wa kasruha talaquha, kalle wanda annabi yake nufi shine ka sake ta. In kace mace duk abin da kake so sai ta yi ma, to sai dai ka sake ta.
Sai dai ka sake ta. Shine saki nan karewar da annabi yake nufi shine sai ka saki. Dole mu zamna da matanmu da karkatar su, sai dai mu yi ta musu wa'azi, mu yi ta wasu wa'azi. Kuma musulunci ya ba mu hanyoyin da za mu bi mu ɗabi'antar da su, mu saita su bisa saiti na daidai. Kaga cikin suratul nisa'i Allah sai ya karantar da ku maza da ya koya muku ko ya ba ku jagorancin iyalanku, sai yake ce muna mace in ta bijire ma, ta lalace ma, ba ta bin umarninka, tana yin wasu halayya waɗanda ba su da kyawu, sai annabi Allah ya ce fa'izuhunna, kai mata wa'azi. In ba ta ji wa'azi ba, sai annabi sallallahu alaihi wasallam kamar cikin yadda hadisi za mu gani hina nan gaba, sai Allah yake cewa fahjuruhunna, sai ku kaurace musu fil madaji, wurin kwanciya. An zo wurin kwanciya, tana ƙasa kai kana sama, ko kana sama ka juya mata baya, ta neme ka kai ta batunta. Waɗannan hanyoyi ne da ake bi dan a gyara. In ka mata wa'azi ta gyara, to alhamdulillah. In ba mai shin wa'azi ce ba, ko ta san wa'azin kan garewa, sai ka kaurace mata. In ta yi abinci, in ka ga dama sai ka ci abinci. In kuma kaga za ta shan mata ka ci abincinka, amma wurin kwanciya sai ka yi ta batunta. In ta yi ma kwalliya ka yi ta batunta. To dan nan wata tana da hankali sai ta gane lalle baban wani ko wani abin da ni mai ya kai girmama, ta yadda hanna bukace shi, ta yadda hanna ya mishi kaza, ko kallo bai ishe ni ba, ko kallo ban ishe shi ba, bari in tambaye shi ko lahiya. Kaga daga nan sai a samu sulhu. To sai annabi sallallahu alaihi wasallam a nan hadisi sai ke cewa kuma in kayi mata, kuma Allah sai ke faɗa mana a can gaba sai ke cewa in ka bi waɗannan hanyoyi ba a daidaita ba, sai Allah ya ce fadribuhunna, sai ku bige su, sai a yi bugu. Bugu ake yi a wannan wuri. Kuma bugu ana so mutum kai kana da hankali cikin waɗannan abubuwan da Allah ya ba da labari, ka duba ka gani menene matarka ke jin tsoro cikin shi. In ka ga wa'azi ta hijin tsoro, ka tsoratar da ita da wa'azi, ka samo wa'azi mai zahi kan halayyar da take yi, ka sa mata, sai ka ga ta saduda. In kuma ƙauracewa ta ga yana matsanta mata, sai ka yi. Shine malamai suke cewa ana so ka dubi matarka menene ta fi tsoro ko menene ke ba ta tsoro cikin waɗannan al'amuran da an ka zana. In ka san abin da bai ba ta tsoro ne, to kaka yi shi. Ka ganin da Allah ya ce fadribuhunna, in ka ga matarka ha kangararra ce, in ka bige ta ba mamaki ta rama. To kaga wajen neman sulhu in ka buga kuma ta rama, kaga kuma hankali abin ya karu. Ko in ka san ka bige ta za ta yi kulla ma shirri,